A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabil Husayn wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa maku a cikin waɗannan kwanuka, kwanuka na juyayin Ashura, wanda a ciki mukan tunatar da kawukanmu dangane da abin da yake da alaƙa da Ashura ɗin. Kamar yadda kuka sani, sunan shiri ɗin ko taken da muke ma shiri ɗin shine Matasan Ashura, wanda a ciki mukan kasance tare da matasan namu domin tattaunawa akan maudu'ai daban-daban da suke da alaƙa da ita wannan waƙi'a ɗin ta Ashura. A daidai wannan lokaci ɗin kuma muna tare da su a cikin zaure ɗin. Za mu je gare su domin ya zamo sun gabatar da kawukansu gare ku kafin shiga cikin shiri ɗin. To, bismillah ku.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Mustapha Abdallah Adam Gaya.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum, sunana Sadiq Ammar.
Assalamu alaikum, sunana Aliyu Haidar Mustapha.
Na'am. To, muna yi muku barka da zuwa cikin wannan zaure mai albarka, zaure da muka wannan tasha mai albarka ta tanadar domin kasancewa tare da matasan namu domin tattauna abin da yake da alaƙa da wannan waƙi'a mai raɗaɗi, wato waƙi'ar Ashura. Yanda kamar yadda na yi ishara ga masu kallo, mukan tattauna maudu'ai daban-daban da suke da alaƙa da Ashura ɗin, wanda a shirin da ya gabata mun ƙara ɗaya daga cikin hanyoyi bayan hanyoyin da muka faɗi a baya wanda mutum yake iya kaiwa ga zamowa ko samun basira, wanda muka ce ita wannan basira ɗin ɗaya ce daga cikin abubuwa ko sifofi da waɗanda suka kasance tare da Al-Imam Al-Hussein alaihi salam ta bayyana cewa mutane ne masu basira. Kuma muka ce wannan basira ɗin muna da matuƙan buƙatuwa a gare ta a cikin rayuwarmu, domin ita ce za ta taimaka mana wurin ɗaukan mataki a cikin kowane irin lokaci wanda ya dace, wanda kuma zai zamo mataki ne da za mu rabauta sakamakon ɗaukansa a wannan duniya ɗin da ranar gobe ƙiyama. Mun kawo magana akan abu na huɗu ko da hanya na huɗu da zai iya zamowa mun kai ga zamowa mutane masu basira. Inda a ƙarshe muka yi magana akan cewa za mu yi magana a ƙarshe akan haɗari na rashin basira ga mutum. Mun ce mun ɗauki duk lokacin da muke ta magana ne akan basira, muna ƙara ƙarfafawa, muna ƙara ƙarfafawa sakamakon me? Muhimmancin ita wannan sifa ɗin ta basira. Haka ne? Don haka muna da buƙatuwar mu san wani haɗari ne yake tattare ga ya zamo mutum yana rayuwa ko yana aiki ba tare da basira ba. Akwai haɗari mai yawa ko? Daga ciki mun kawo misali muka ce hatta su kansu waɗanda suka samu kansu a yaƙan Al-Imam Al-Hussein da yaƙan waɗannan sahabbai na Al-Imam Al-Hussein, ɗaya daga cikin abubuwa da suka taimaka ko abubuwan da suka sa su suka yi haka shine wannan sifa ɗin na rashin basira. Su kuma ɓangaren Al-Imam Al-Hussein da duk waɗanda suke tare da shi, matakin da suka ɗauka sun ɗauka ne sakamakon me? Sakamakon wannan sifa ɗin ta basira ko? Haka ne muka faɗi? To, wannan shi ne. Wannan shi sa muke da buƙatuwar mu san menene haɗarin da yake tattare da shi, domin sanin haɗarin da ke tattare da rashin basira zai iya taimaka mana wurin yin ƙaimi wurin mun ga cewa mun zama mutane masu basira. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To, dangane da haɗari na aiki ba tare da basira ba, akwai abin da ya shafi aya ta Alkur'ani da za mu iya kawowa, sannan akwai hadisi daga cikin hadisai daga ɗaya daga cikin shugabanninmu kuma ababen koyi a gare mu daga cikin al'a'immatul athar alaihimussalam. Ɗaya daga ciki shine ayan Alkur'ani da yake cewa, ashe bana ba ku labarin wane ne mafi zamowa mafi hasara ba?
Sai ya ce su ne waɗanda suka kai komo, suka ɓatar da lokacinsu, suka ɓata lokacinsu a cikin abin da ya shafi rayuwar duniya. Suna yin ɓarna amma da tunanin me suke yi? Daidai. Haka ne? Mutane iri-iri ne. Akwai mutumin da yake ɓarna, ya san ɓarna yake yi. Haka ne? Yana yi ne ya sani. Yana yi mene? Bisa sani. Yana ɓarna, ya san ɓarna yake yi. Haka ne? Akwai mutumin da yake ɓarna amma bai san ɓarna yake yi ba, saboda ya jahilci cewa ɓarna yake yi. Haka ne? Akwai mutumin da yake yin daidai, ya san daidai yake yi shi ma. Haka ne? Akwai kuma ta iya yiwuwa a samu mutumin da yake daidai bai san kuma yana yin daidai ɗin ba kila. Za a iya samu ko? Mai yiwuwa a iya samu. So mafi haɗari shine mai yin me? Mafi haɗari a cikin duk waɗannan shine mai yin ɓarna amma yana tunanin me? Daidai yake yi. Akwai ran da zai gyara? Duk mutumin da yake yin abin da yake ba daidai ba, amma a wurin shi shi yana ganin daidai ne, to wannan ba za ka iya canja shi ba duk yanda ka so. Wanda yake yin ɓarna ya san ɓarna yake yi, wannan yana da sauƙi ko? Ƙila idan aka yi mishi nasiha aka ce ka fa san ɓarna kake yi, wannan zai ce wallahi na sani amma zan gyara abin da nake na san ba daidai ba ne ko? Za a iya samun wani haka ko? Wani kuma zai ce zama bai san ɓarna yake yi ba, zai ce au kai to ai ni ban san wannan abin ba daidai ba ne, ko ba haka ba, amma dai insha Allah daga yanzu zan bari in dinga yin abin da yake daidai. Haka ne? So akwai kuma wanda shi kuma la a imanin da yake da shi duk yanda za ka yi da shi abin da yake gani menene yake yi daidai. So wannan zai yi wuya ka iya canza shi, saboda ɓarna yake yi amma yana ganin menene daidai yake yi. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana mutanen da suka fi kowanne hasara shine wanda yake irin wannan sifa ɗin. Yana yin ɓarna amma bai san me ba, bai san mene yake yi ba, yana ɗauka cewa daidai yake yi ko? Amma daidai ɗin yake yi? Imanin da ya yi da cewa daidai yake yi zai iya mai da wannan abin ya zama daidai? Ba shi ba ne ko? Haka ne ko ba haka ba? Don haka ya kamata mu zamo masu yin daidai tare da sanin cewa menene daidai muke yi. Wani sunfi ya kamata, wani ɓangare ya kamata mu kasance? Mu kasance masu yin daidai, masu yin ɓarna, mun san muna yin ɓarna? Haka ya kamata mu kasance? Ai ba su ji ba mutanen gida, kar su ce eh haka ne su ma su dinga yi. Mu dinga yin ɓarna mun san muna yin ɓarna, haka ya kamata? To mu dinga yin daidai, mu dinga yin ɓarna alhalin ba mu sani ba, shi ma ya kamata? To mu dinga yin daidai alhalin ba mu san daidai muke yi ba, ya kamata? Mu dinga yin daidai alhalin mun san daidai muke yi, ya kamata? Yawwa, haka ya kamata ko? Mu yi daidai alhalin mun san daidai muke yi, kada mu kasance cikin waɗancan ko? Ko ba haka ba? Saboda in muka kasance masu yin ɓarna amma suna ganin daidai suke yi, za mu shiga cikin wanda ayan Alkur'ani take magana ko? Mafiya asaran mutane su ne waɗanda suke yin ɓarna amma suna tunanin me daidai suke yi. Ya zamo abin da shi ne me zai taimaka maka wurin daidai ka san kana yin daidai ne, ita ce basira. Duk wanda ya rasa basira zai faɗa cikin ɗayan cikin waɗancan. Haka ne ko ba haka ba? Amma wanda yake da basira shine zai san daidai yake yi kuma ya tsaya akan daidai ɗin nan, kuma ya san daidai yake yi ko? Ya aikata daidai kuma ya san daidai yake yi. Wannan yana da muhimmanci ko bai da muhimmanci? Saboda mene? Idan baka san wannan ba za ka iya faɗa cikin me?
Cikin ɗaya cikin wa'incan.
Ɗayan cikin waɗancan. In ka faɗa cikin ɗayan cikin waɗancan, ya za ka kasance? Rayuwanka tun a duniya za ta zama yaya?
Za ta canja.
Za ta canza ta zama mara kyau ko? Sannan a lahira kuma duk wanda ya zama haka rayuwan shi za ta yi kyau?
A'a.
Ka ji fa yanda Allah ya ce su ne mafiya hasara ko? Ba fa masu hasara kawai ba, Allah ya ce mana mafiya hasara su ne suka fi yin hasara. To ɗaya daga cikin illa da haɗari da ke tattare da mutum ya zamo bai aiki da basira shine zai zamo cikin mafiya hasara daga mutane.
Saboda abin da yake so ya cimma a duniya ba zai cimma ba, abin da yake so ya cimma a lahira ba zai cimma ba. Ashe yana da kyau mu san cewa ko ya zama mun siffanta da wannan siffa, ko ba haka ba? Magana na biyu kuma, shi kuma hadisi ne daga al-Imam Sadiq alaihi salam, wanda shi ma yake magana kan wannan. Yana cewa al'amil ala gairi basiratin kasa'iri ala gairi tariq la tuziduhu sur'ata sayr illa bu'da. Yake cewa mai yin aiki ba tare da basira ba, duk ɗan adam, duk mutumin da yake yin aiki, al'amil ya cike ko mai yin aiki, amma wannan aikin a cikin wannan aikin nashi babu basira, to sai ce kamar mai tafiya ne a hanyar da ba nan yake so ya je ba. Kana son ka je wani wuri, amma misali kana son ka bi nan ne, nan hanyar inda za ka je makarantanku yana ta nan, sai ka kama hanya kai nan saboda ka makara kana ta sauri, ka ƙosa ka je makaranta, sai ka kama hanya kai nan, alhalin makarantanku yana ta nan, ba hanyar da za ka bi ta nan ya kai ka nan, sai kai ta sauri. Ya saurin nan zai kai ka makaranta saboda da wuri kaka makara? Dan Allah zai kai mu? Iya saurinka iya nisanka da makarantar aiko? Ko ba haka ba? Iyakan saurin da kake ta yi, kana ta sauri wai saboda wai ka makara kada ka je kila a buge ka a makaranta ko inda suke duka ko? Kana ta sauri, kana ta sauri, amma hanyar da ka kama nan hanyar ne, makarantar ku kuma yana ta nan. Dan Allah za ka kai makarantar nan da wuri? Me yasa ba za ka kai ba?
Ne ba.
Hanyar ba shi ba ne ko? To shi ne yake cewa wanda yake tafiya akan hanya wanda ba hanyar da ya kamata ya bi ba, to ba zai kai inda yake so ba. Kamar mai tafiya shi wanda yake aiki ba tare da basira ba, ya yi kama da wanda ya kama hanyar nan yana son ya bi hanyar makarantansu, yana ta sauri, yana ta sauri, yana ta sauri. Ya yi kama da haka. Duk iya saurin shi iya nisan shi da makarantar da yake so ya je, ko ba haka ba? To don haka shine al-Imam Sadiq alaihi salam yake ce mana duk wanda yake aiki ba tare da basira ba, to yayi kama da wannan matafiyin wanda yake ta sauri saboda ya je wurin da yake so ya je, amma bai kama hanyar wannan ba. Duk iya nisan shi, iya saurin shi, iya nisan shi da inda yake so ya je. To don Allah ashe wannan ba wata sifa ba ce da yake da bukatanta a cikin rayuwarmu? Wanda bai kasance da wannan sifan ba ya zai kasance? Da aikin shi zai zamo irin wannan ko? Ana ce mana za mu je hutu, in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon masu girma, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu da muna kama wannan shiri ne daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne mai taken Matasan Ashura. A cikin shiri ɗin muna magana akan sifofi daga cikin ko wasu daga cikin sifofi na Al-Abbas, ko da sifa magamiya mu ce a sahabban Al-Imam Al-Hussein alaihi salam, wanda muka ɗauki misali da Abul Fadl Abbas. Muna yunƙuri da ƙoƙarin ɗauko waɗannan sifofi ne daga gare su domin ɗaukan darussa a cikin rayuwansu, domin ɗabbaka wannan darussa ɗin da ke cikin rayuwansu, wanda wannan ne zai bayu ga kyautatuwar rayuwar mu a wannan duniya da ranar gobe kiyama. Muna ta magana akan kafin tafiya, akan me muke magana?
Akan Imam Sadiq.
Akan bayanin al-Imam Sadiq alaihi salam, wanda a ciki ke gaya mana me?
Mai basira. Wanda yake da basira.
Yake gaya mana cewa akwai wani haɗari babba tattare da wanda yake aiki ba tare da mai ba? Basira ba. Wani haɗari ne ya gaya mana?
Mu bi hanyar daidai. Mu bi hanyar daidai.
Eh, mu bi hanya daidai. Wanda bai bi hanyar daidai ba, me zai fuskanta? Zai kai ga abin da yake so ko ba zai kai ba?
Ba zai kai ba.
Ba zai kai ba. Shi ne ya ba mu misali da cewa wanda yake aiki ba tare da basira ba, Kaman wanda ya kama hanya ne yake ta sauri zai je wani wuri, amma kuma hanyar da ya kama ba hanyar da za ta kai shi wannan wurin ba ne. Mun buga misali ne da makaranta kawai ko? Kowane irin hanya, ƙila gida za ka, ƙila masallaci za ka, ƙila wani wuri za ka, ko? Haka ne? Mun buga misali ne da makaranta. Muka ce ya gargaɗe mu akan cewa dukkanin mutumin da yake aiki amma aikinsa ba basira a ciki, bai sa basira a cikin wannan aiki ɗin, tamkar mutumin da ya kama hanya ne yake son zuwa wani wuri amma kuma ya kama wata hanya daban da ba za ta kai shi wannan wurin da yake so ba. Ko? Iyakan saurin da yake yi da ya je wannan wurin da yake so, iyakan nisan shi da me? Da wannan wurin da yake son ya je. Kaman kai ne kake son ka zamo likita, bari mu ƙara ba da wani misali ko? Akwai mai son ya zama likita ƙila ko? Saboda ya taimaki al'umma, al'umma na neman, suna da buƙatuwan mataimaka ko wanda za su taimaka masu a rayuwansu ko? Sai kana son ka zama likita. A son ka zama likitan nan akwai hanyoyin da za ka bi ka zama, ko ba hanyoyi? Duk yanda ka so kawai zaka, in ka zuwa kana zuwa kana misali kana zuwa kana koyan misali a ce gyaran mota ko? Shi ma ai aiki ne da zai taimaka wa mutane ko? Wanda yake da mota ka taimaka mashi ya lalace, kai ma ka taimaki kanka ko? Idan ya lalace ka taimaka mashi ka gyara, ƙila ka samu kuɗi kai ma ka taimake shi ya taimake ka ko? Duka rayuwa taimakekeniya ne ko? Ba wata sana'a kuma wacce za a ce ƙila ƙasƙanci ne da abu ne ko? To irin wannan sai misali mu ƙaddara a ce kai kana son ka zama likita, abin da yake ranka shine ka zama me? Ka zama likita ko? Ko ka zama malamin addini misali. Amma sai ka je sai kuma ka dinga zuwa gareji kana koyan gyaran mota ko gyaran keke ko mashin. Wata rana ana nan ana nan kawai sai a ce maka yanzu ka zama likita da ka iya gyara mashin, shikenan ka zo. Zai yiwu? Baka hau hanyar ba ko? Gashi abin da kake so ka zama amma kuma wani hanya daban ka bi wanda ba zai kai ka wannan ba. Haka ne? Haka ne a rayuwa? To a kaga ashe muna da buƙatan basira ko? Idan ba haka ba sai ka kama hanyar da ba zai kai ka inda kake so ba. Ko ba haka ba ne? To shi sa al-Imamu Sadiq alaihi salam, idan muka haɗa waɗannan maganganun guda biyu, ɗaya magana ne na Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mafi hasaran mutane, wanda ya fi kowa hasara shine mai yin abin da yake ba daidai ba amma yana ɗauka menene daidai yake yi, shine ya fi kowa hasara. Saboda yana nan shi yana jiran cewa zai samu wani sakamako mai kyau a lahira. Haka ne? Ƙila a duniya yana nan yana aiki amma yana tsammanin zai samu sakamako mai kyau a lahira, amma abin da yake ba daidai ba ne, amma kuma yana tsammanin daidai ne. Na farko tun a duniya ba zai canja ba, duk yanda kai da shi ka ce mishi ba daidai ba ne wannan abin, zai yadda? Ba zai yadda ba. Na biyu wannan zai kai shi ga me? Ga rasa lahira idan ma'aboci mai neman lahira ne amma yana tafiya ba basira. Haka ne? Kaga ashe yana da haɗari sosai sosai. Sannan kuma shi magana al-Imam Sadiq alaihi salam shi ma kaga makamancin haka ne ko? Idan muka haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, me zai mana ishara gare shi? Me zai mana ishara gare shi? Haɗarin aiki ba tare da basira ba, haɗarin yin kowane irin motsi ba tare da basira ba. Don haka ne duk motsin da muke da buƙatan mu yi, duk aikin da muke da buƙatan mu yi, muna buƙatan me? Muna buƙatan basira. Rashin wannan sifa ɗin a cikin dukkanin ayyukanmu zai sa ayyukanmu ya zamo ba ayyuka ne ingantattu ba. Muka yi ishara da cewa menene ya kai ga waɗanda suka yaƙi al-Imam al-Husaini zuwa ga yin abin da suka yi? Ɗaya daga cikin abubuwan da ya kai su shine rashin basira. Wasunsu suna da nan nau'o'i iri-iri ne ko? Wasunsu sun san kisan kai da kisan ɗan annabi da kisan mata da yara da basu ci ba basu sha ba, basu ji ba basu gani ba, haramun ne ko ba haramun ba a musulunci? Haramun ne ko? Sun sani wasu, amma saboda suna son a basu abin duniya, suna son su rabo su samu wani abu a duniya wanda za su ɗan yi kwana da 'yan kwanaki, ya jefa su cikin wannan ko? Kaga wannan rashin basira ne ko basira? Rashin basira, saboda rayuwar duniya ɗan kaɗan ne, rayuwar lahira ita ce ta har abada.
Wanda zai siyar da lahiransa akan ɗan duniya ɗan kaɗan inda ma za su samu. Yana da basira ko bai da basira? Ya yi hannun riga da basira ko? Su kuma waɗannan sun san cewa za a iya kashe su, za a iya duk abin da za a yi, amma saboda suna ganin addini ya ɗaukaka, mutane su iya bambance gaskiya da ƙarya, sun iya yadda da cewa rai da kowane yake son ya zamo ran shi ta wanzu a jikin shi ta mene, sun bayar da ita, saboda suna ganin wannan abin da suka bayar da ransu a kai tana da matuƙan muhimmanci ta wanzu ko? Saboda ɗan adam yana rayuwa ne akan wata hadafi. Idan baka da hadafi a rayuwa, ba amfanin rayuwanka. Haka ne? Duk ɗan adam ɗin da bai alaƙanta rayuwansa da hadafi ba, to da rayuwansa da rashin su duka bai da fa'ida ko? Wannan ya sa muka tsaya muka ɗan yi magana mai tsawo akan wannan sifa ɗin, wanda muka yi nuni da cewa sifa ce ta Al-Abbas, kuma sifa ce wacce sahabban Al-Imam Hussein alaihi salam sun haɗa cikin wannan sifa ɗin, wanda yana da matuƙar muhimmanci ya zamo ɗaya daga cikin darussan da za mu koya a cikin wannan waƙi'a daga waɗannan sahabbai masu girma na Al-Imam Hussein alaihi salam, shine mu yi ƙoƙarin mu zamo mun siffantu da wannan sifa. Ko kar mu siffantu? Kar mu siffantu ko? Me za mu yi?
Mu siffantu.
Mu siffantu da shi, saboda kada mu samu kanmu cikin mataimaka Yazidu ko? Ko ba haka ba? Ko kada mu samu kanmu cikin mataimaka ƙarya ko mataimaka abin da yake ba abin da yake daidai ba ko? To wannan shine abin da ya sa muka ɗan ɗauki lokaci muna magana. Allah ya sa ya zamto ya amfanar da mu abin da muka ji ko? Yawwa. To duk da kai ta magana, ƙila wasu ba su yi magana ba ko? Saura ba su yi magana. Me yasa ba ku yi magana ba? Ha? Saboda ba a tambaye ku ba? Ko saboda ba ku sani ba? Kada mutanen gida, yara matasa, samarin ku na gida su ce, abokai su ce wannan bai ce komai ba, bai ba da amsa ko an tambaya. To insha Allah. Za mu tsaya a nan sakamakon ƙila lokaci ya kawo mana jiki, wanda insha Allah a shiri na gaba zai zamo mun ɗora da bayani akan wani abin ko wani sifa ɗin daga cikin sifofin waɗannan sahabbai na Al-Imam Al-Hussein alaihi salam. Kamar yadda muka ce, za mu kawo waɗannan sifofi ɗin na sahabban Al-Imam Al-Hussein. A gefe guda za mu kawo sifofi na sahabbai ko abokai ko mataimaka ƙarya, mataimaka Yazidu, muga su kuma wasu sifofi ne suke da su, wanda muka ce a ƙarshe muna so ne a ƙarshe waɗannan sifofin su kuma mu yi mene? Mu dinga aikatawa ko mu guje su? Mu guji wa'innan ayyukan ko? Saboda idan muka aikata irin ayyukan da suke yana iya kaiwa ga mu ma mu zamo cikinsu, ya zamo ko da ba mu yi rayuwa da su ba, ya zamo an tashe mu a ranar alkiyama da su. Don haka zai zamo mun dasa a nan, insha Allah a shiri na gaba zai zamo mun ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon masu girma, za mu dasa aya a nan sai mun haɗa a shiri na gaba insha Allah zai zamo mun ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata ya zamo abin da muka ji ya amfanar da mu, ya kuma amfanar da mu a rayuwar mu ta wannan duniya da ranar gobe kiyama. Sai mun haɗa shiri na gaba insha Allah. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.